ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 446 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa. Littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Za mu shiga Kitabul Itqi a yau insha Allah. Kuma za mu karanta hadisi na ɗaya zuwa hadisi na uku a wannan sashin. Hadisai da ya fara kawowa suna ɗauke da bayani akan falalar ‘yanta bayi. Dama ya ware wannan sashi ne musamman saboda bayani akan matsayin ‘yanta bayi a karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matsayin ‘yanta bayi ya ware masa sashi musamman, ya kira shi Kitabul Itqi, kuma akwai hikimar da ta sa haka ɗin, kamar yadda za mu je insha Allah. Amma ya fara kawo waɗannan hadisai guda uku na farko saboda ya tabbatar mana falalar ‘yanta bayi a sunnar Manzon Allah. Wannan yana daga cikin abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan Annabi Muhammad rahama ce ga duniya gaba ɗayanta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta kwaɗaitar da ‘yanta bayi a lokacin da ya zo. Babu wani addini wanda za ka samu wanda ya kwaɗaitar da hana bauta, bautar da ɗan adam, a hana bautar da ɗan adam, domin a zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya duniya yana daga cikin abin da kowane sashi ka tafi za ka taras bauta, za ka samu mutum yana bauta ga wani ɗan adam. To amma da manzon Allah ya taho, ya kwaɗaitar da mu akan ‘yantar da bayi. Babu wani ɗan adam wanda ya fara gabatar da wannan sai manzon Allah. Kuma ya dace da abin da Allah ya faɗa, zuwan Annabi Muhammad rahama ne ga duniya gaba ɗayanta. Salawatullahi wa salamu alai. Hadisi na farko shine hadisin Abu Huraira. An Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Abu Huraira. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, ayyuma imri'in muslimin, Duk sa'ilin da aka samu mutum musulmi a ataka imra'an musliman, ya ‘yantar da wani mutum musulmi, istanqadallahu, to Allah zai tseratar, zai kuɓutar, bi kulli udwin minhu, ta dalilin kowace gaba na wannan bawan, udwan minhu minan nar, za a kuɓutar da makamanciyar wannan gaba na mutumin daga shiga wuta a ranar tashin kiyama. Wato idan dai mutum ya yanta bawa, to kowace gaba na bawan tana zama madadin gabar mutum da za a yi masa azaba a kai a wuta. Ya ce muttafaqun alai, hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ma ja'a fil itqi wa fadlihi. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi akan falalar yantar da bayi. Saboda haka sai kawo wannan hadisin, shine hadisin 2517. Shi Ibn Hajar bai kawo ma labarin ba, asali wannan hadisin yana ɗauke da labari. Akwai jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ake kira Ali bin Hussein Zainul Abidin, Aliyu bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Aliyu bin Hussein, wato yaron Al-Hussein, yaron jikan manzon Allah. Yana daga cikin manyan malamai da aka yi zamanin tabi'ai. To akwai wani malami da ya lizimce shi, ya lizimce shi, baya rabuwa da shi. Ana kiransa Sa'id bin Marjana al-Qurashi. Sa'id ibn Marjana bin Abdullahi al-Qurashi tabi'i ne, kuma yana cikin malaman tabi'ai. Shi wannan malami ya lizimci wannan jikan manzon Allah, ya lizimce shi, baya rabuwa da shi. To shine ranan sai ya ji Abu Hurairah ya karanta wannan hadisin. Shi wannan Sa'id ibn Marjana din ya ce Abu Hurairah ya gaya min, qala li Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah ya gaya min, ya ce qala annabi, annabi ya ce kaza, sai karanta wannan hadisin. Shine Sa'id ibn Marjana ya ce fantalaktu, ni kuma da na ji wannan hadisin sai na ruga bihi ila Ali bin Hussein, na tafi ga shi Ali bin Hussein jikan manzon Allah, yaron Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib. Da na zo sai na same shi, na ce mar albishirin ka fa ga wani hadisi da na ji a yanzu. Ya ce menene hadisin? Sai ya gaya mar ga hadisin da Abu Hurairah ya karantar da mu. Kaga wannan ya nuna cewa ba kowane ilimi jikokin manzon Allah suke da shi ba, su ma zuwa suke su yi karatu, su ma zuwa suke su yi karatu, wanda za ka samu daga cikin waɗanda ke karanta da su akwai su Jabir, sahabbai da dama. Don haka shi jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da wannan hadisin ba. Sa'id ibn Marjana ya taho ya gaya mar, ya ce ina gaya mishi, fa'amada Ali ibn Hussein radiyallahu anhu ila abdillahu. Sai ya ce ina bawa na ɗin nan, dama yana da wani bawa, kuma shi wannan bawan a atahu bihi Abdullah bin Ja'far 10,000 dirhamin aw alfa dinarin. Akwai yaron Ja'far, yaron Ja'far bin Abi Talib, wan sayyiduna Ali, yaron sa ana kiransa Abdullah bin Ja'far. Ya so ya sayi wannan bawan, sai da ya ba da kuɗi sulan azurfa 10,000 ko kuma sulan zinare 1,000, sulan zinare 1,000 akan a sayar mishi da wannan bawan. Shi jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ali bin Hussein ya ƙi yarda ya sayar. Amma da aka masa albishir da wannan hadisi, sai ce a kira wannan bawa. Yana zuwa sai ce na ‘yanta ka domin Allah. Wanda shi ya nuna maka jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su wasa da maganar kakansu. Da zaran an ce musu ga abin da manzon Allah ya faɗa, to wallahi suna gaba, sun fi kowa ƙoƙarin riko da maganar manzon Allah. Ana gaya mar sai ya ce ya ‘yanta wannan bawa, kuma ga kuɗin da aka da in ka lissafin sulan zinare 1,000 a yau, kuɗin ba kaɗan ba, sule daban-daban har 1,000, wanda rubu'u dinar a yanzu ya fi 400,000. Kaga kenan sule ɗaya kusan 900,000 a yanzu, sule ɗaya, to 900,000 sau 1,000, haka aka sai wannan bawa, ya ce ba zai sai da shi ba. To.
Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlil itqi. Shi ma al-Imam Muslim abin da ya ware ma babin wannan hadisin babi musamman, babi game da falalar yantar da bayi. To sai mu ci gaba. Ya ce wa Tirmizi, kuma a riwaya ta al-Imam Tirmizi. Shi wannan hadisin a Sunan Tirmizi yana babu ma ja'a fi fadli man a'taqa, shi ma dai haka ya ware babi, falalar mutumin da ya yanta bawa. Ibn Hajar ya ce wa sahahahu, kuma al-Imam Tirmizi ya inganta wannan riwayar ma, amma ita wannan riwaya ba ta Abu Hurairah ba ne, sai ya ce an Abi Umama al-Bahili. Kaga an samu sahabi na biyu kenan, sahabi na biyu. Wancan hadisin Abu Hurairah ne. Abin da yasa Ibn Hajar ya fara kawo shi, saboda shi wannan hadisin ya kai makura ta inganci, saboda yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Amma wannan riwayar fa yana Sunan Tirmizi, kaga baya Sahih Bukhari, baya Sahihu Muslim, shi yasa bai fara gabatar da shi ba. Hadisin Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, yanda hadisin ya zo bai ce annabi ya ce ba, sai kawai ya kawo bayanin, ya ce wa ayyuma imri'in muslimin, duk sa'ilin da wani mutum musulmi a ataka imra'ataini, ya ‘yantar da mata biyu muslimataini musulmai, kana tafi kakahu minan nari, za su kasance masu kuɓutar da shi daga wuta, wato za su kasance a matsayin waɗanda a dalilinsu Allah zai kuɓutar da shi daga wuta. Ya ce kana ta fi kakahu, wato sabab, kana ta sababa fi kakahun minan nari, ba wasu za su kuɓutar da shi ɗin ba, amma su ne sababin kubutansa daga wuta. Asali nan ma ya datso hadisin, kuma hadisin yana Sunan Abi Dawud, ba ma Sunan Tirmizi kadai ba. Asali yanda hadisin Abu Umama al-Bahili ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imri'in muslimin, duk sa'ilin da aka samu mutum musulmi a ataka imra'an musliman, ya ‘yantar da mutum musulmi, kana fikakahu minan nar, zai kasance dalilin kubutarsa daga wuta. Yujzi kullu udwin minhu udwan minhu, za a saka ma kowace gaba ta mutum a madadin kowace gaba ta wannan bawa. To abin da yasa Ibn Hajar bai kawo farkon ba, saboda farkon yayi kama da farkon hadisin Abu Huraira, shi yasa sai ya zama kamar maimaitawa ne, sai kawo abin da babu shi a hadisin Abu Huraira. Amma farkon hadisin Abu Umama al-Bahili da hadisin Abu Huraira kalmomin iri ɗaya ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyuma imri'in muslimin, duk sa'ilin da aka samu mutum musulmi a ataka imra'ataini muslimataini, ya ‘yantar da mata biyu musulmai, kanata fikakahu minan nar, ya zo da fatha fakakahu minan nar, za su zama dalilin kubutarsa daga wuta. Idan mutum ya yanta musulmi ɗaya, dalilinsa Allah zai yantar da shi daga wuta. Idan mutum ya yantar da mata biyu musulmai, Allah zai yantar da shi daga wuta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yujzi kullu udwin minhuma udwan minhu, kowace gaba na mata biyu ɗin suna kuɓutar da gabarsa kwatankwacin wannan gabar daga shiga wuta. Wa ayyuma imra'atin muslima, duk sa'ilin da aka samu mace musulma a ataqat imra'atan muslima, ta yantar da wata mace musulma, kanat fakakaha minan nar, za ta zama dalilin kubutarta daga wuta. Yujzi kullu udwin minha udwan minha, kowace gaba na ita wannan mata zai zama dalilin kuɓutar makamancin wannan gabar na ita wancan wanda ta yanta ta daga shiga wuta. Al-Imam Tirmidhi da ya kawo hadisin, kamar yadda Ibn Hajar ya ce sahahahu, ya inganta, sai al-Imam Tirmidhi ya ce wa fil hadisi, kaga wannan hadisin, ma yadullu ala anna itqa dhukuri lirrijali afdalu min itqil inasi.
Wannan hadisin sai ya nuna cewa ka ‘yanta namiji ya fi ka ‘yanta mace. ‘Yantar da mutum namiji ya fi lada akan ‘yantar da mace. Domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisin, idan ka ‘yantar da mutum ɗaya, dalilin tsirarka daga wuta kenan. Amma in mata ne fa, sai ka ‘yantar da mata biyu. Amma ita mace fa, idan ta ‘yantar da mace ɗaya, to dalilin tsirarta daga wuta kenan, ba sai ta ‘yantar da mata biyu ba. To kaga a nan mata biyu suna madadin mutum guda. Wato idan ka ‘yanta bawa, ladanka yana daidai da wanda ya ‘yanta mata biyu bayi. Bawa ɗaya namiji yana daidai da mata biyu. To amma sharaɗinsu ya zama musulmai. Sharaɗinsu ya zama musulmai. Hadisin nan ya inganta. Yana Sahihu Tirmizi. Yana Sahihu Tirmizi hadisin 1547. Kamar yadda muka ce, al-Imam Abu Dawud ya ruwaito, don haka yana Sahihu Abi Dawud hadisi na 3967. Kaga mun samu sahabban manzon Allah mutum biyu, Abu Huraira, Abu Umama al-Bahili. A hadisin Abu Umama al-Bahili mun samu ƙarin ilimi, shine idan ka yanta namiji, dalilinsa zaka kuɓuta daga shiga wuta. Amma idan kana so ka samu irin wannan lada ta yanta mata, sai ka yanta mata biyu. Wannan haka annabi ya faɗa ƙarara. Sai mutum na uku shine Shurahbil bin Simti, yake cewa musamman ya tambayi sahabin manzon Allah Amru bin Ambasa. Amru bin Ambasata sahabi ne. Shi wannan malami Shurahbil bin Simti ya ce mar hadithna hadithan sami'tahu min Rasulillah, ka karanta mana wani hadisi da ka ji shi daga manzon Allah. Shi wannan tabi'i yake tambayan wannan sahabi. To sai Amr bin Ambasa ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man a'taqa raqabatan mu'minatan, wanda ya yanta baiwa mumina, ana kiranta raqaba, wato kamar ka yanta wuya, saboda ana sa musu sarka a wuya, ana sa ma bawa sarka a wuya, saboda ka yasa akan ce raqaba kai tsaye. Idan ka yanta wuyar mace musulma, kanat fidahu minan nar, a dalilin haka zai zama dalilin tsiranka daga wuta. To kaga hadisin Amr bin Ambasa sai ya nuna cewa inda zaka yanta mace ɗaya, Allah zai tseratar da kai daga wuta. Da kuma hadisin yana Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Nasa'i. Sai hadisi na huɗu shine hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Abbas shi ma ya ruwaito haka. Hadisin Abdullah bin Abbas yana Sahihu Ibn Hibban, yana Kitabu Sawabi wa Fada'il al-A'mali. Ayyuma mu'minin a'taqa mu'minan fi dunya, duk sa'ilin da mutum mumini ya ‘yantar da wani mumini a nan duniya, a ataqahu Allahu udwan bi udwin minan nar. Allah zai ‘yantar da kowace gabar wannan bawan wanda ya ‘yanta bawan, a dalilin gaba na wannan bawa, Allah zai ‘yantar da mutum daga wuta. Na biyar, hadisin Al-Garif Abdullahi Dailami. Al-Garif Abdullahi Dailami shi ma tabi'i ne, ya ce ataina Wasilata bin al-Asqa, mun taho ga sahabin annabi wanda ake kira Wasila. Fa qulna lahu, sai muka ce hadisna hadisan, ka karantar da mu hadisin manzon Allah. Hadisin yana da tsawo. Sai shi wannan sahabi Wasilatu bin al-Asqa ya ce ataina Rasulullah fi sahibin lana aujaba, ya ce akwai wani ɗan uwanmu wanda ya yi kisa da gangan, ya kashe mutum da gangan. Saboda haka sai muka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam muka ce ya Rasulallah, ga ɗan uwanmu ya wajabta ma kansa shiga wuta. Saboda in mutum ya kashe musulmi da gangan, to ba shakka ya wajabta ma kansa shiga wuta. Allah ya kare mu. Shi da sai manzon Allah ya ce A'tiqu anhu yu'tiqu Allahu bi kulli udwin minhu udwan minhu minan nar. Akwai hanyar da zai iya tsira idan da za ku ‘yantar da bawa a madadinsa, to Allah zai kuɓutar da kowace gabansa a dalilin ‘yantar da wannan bawa, wato daga shiga wuta. Hadisin yana al-Musnad, hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, amma akwai malaman da suke ganin riwaya tana da rauni. Yana Da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3964. Da ko da yake hadisin isnadin sai yana da rauni, to amma ma'anar kusan ɗaya ne, saboda abin da manzon Allah ya faɗa kenan, in dai ka ‘yantar da bawa, to a dalilin haka Allah zai ‘yantar da kai daga shiga wuta, ko da kenan mutum ya aikata wani abu wanda dalilinsa zai shiga wuta. Mutum na shida, Uqbatu bin Amirin, Allah ya kara masa yarda, wanda shi ma sahabi ne. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'taqa raqabatan mu'mina, duk wanda ya yanta wuyan mace mumina daga bauta, fahiya fikakahu minan nar, to a dalilin wannan baiwar mutum zai samu kuɓuta daga shiga wuta. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, kuma yana al-Musnad al-Imam Abi Ya'la. Wannan hadisin na Uqbah bin Amir yana Sahihu Targhib, hadisin ya inganta, shine hadisi na 1896. Kaga mun karanta hadisin sahabbai mutum shida, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum shida waɗanda sun tabbatar da falalan yantar da bawa. To sai mu je mutum na bakwai mu karanta. Ya ce wali Abi Dawud, a riwaya ta al'imam Abu Dawud kuma. Riwaya ta al'imam Abu Dawud tana babu ayyur riƙabi afdalu. Sai ya ce min hadisi Ka'ab bin Murrata, hadisin Ka'ab bin Murrata as-Sulami radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Kaga an samu sahabi na bakwai, sahabi na bakwai Ka'ab bin Murrata as-Sulami, Allah ya kara masa yarda. Hadisin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa ayyuma imra'atin muslima, duk sa'ilin da mace musulma a'taqat imra'atan muslima, ta ‘yantar da wata mace musulma, kanat fakakaha minan nari, za ta zama dalilin kuɓutar ita wannan mata daga shiga wuta. Idan mace musulma ta ‘yantar da wata mace musulma, wannan dalilinsa yana zama wato sanadin tsirar ita wannan matan daga shiga wuta. Asali shi ma hadisin yana da bayani. Hadisin ya zo ta riwayar Shurahbil bin Simti. Shurahbil bin Simti ya ce, qultu li Ka'ab bin Murra, ni ne na tambayi wannan sahabi, na ce mar, ya Ka'abu ibn Murrata, haddithna an Rasulillah wahzar, ya kai Ka'ab bin Murra, ka ba mu labari game da manzon Allah kuma ka yi hattara. Wannan tabi'in yake gaya ma wannan sahabi, gaya mana wata magana ta manzon Allah kuma ka yi hattara. Wato yana nufin kar ka gaya mana wata magana in ba ta annabi ba, kar ka yi ƙari, kar ka yi rage. Kala sai ce, sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, man a'taqa imra'an musliman kana fikakahu minan nar, wanda ya yanta mutum musulmi, to a dalilinsa zai zama wato sababin kubutarsa daga shiga wuta. Yujzi bi kulli udwin bi kulli azmin minhu azmun minhu, za a kuɓutar da kowane kashi na shi wannan mutumin a dalilin kashin wancan mutumin da ya yantar. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man a'taqa imra'ataini muslimataini, kuma wanda ya yanta mata biyu musulmai, kana ta fikakahu minan nar, za su zama dalilin kubutarsa daga wuta. Yujzi bi kulli azmaini minhuma azmin minhu, kowane kashi biyu na waɗannan matan suna zama madadin kashi guda na shi wannan mutumin. To wannan hadisin yana Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, kuma wannan hadisin ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3967. Abin da yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin a ƙarshe, Saboda cikin riwayoyi da muka karanta, akwai riwaya da take nuna in ka yanta mace, dalilin haka Allah zai tseratar da kai daga shiga wuta. Amma riwayoyi guda biyu, da riwaya ta Abu Umama Talbahili da riwaya ta Ka'ab bin Murra As-Sulami, waɗannan riwayoyi sun tabbatar da sai ka yanta mata biyu kafin za ka samu ladar yanta namiji ɗaya, kuma wannan shine mafi inganci. Saboda haka yasa ya kawo wannan hadisin dan ya tabbatar mana abin da ya fi inganta daga manzon Allah. Idan ka yanta mutum ɗaya namiji, Allah zai yanta ka daga shiga wuta. Amma in mata ne fa, sai ka yanta mata biyu. To shi Ibnu Hajar mai littafin Bulugul Maram a Fathul Bari, wanda littafinsa ne sharhin Sahihul Bukhari, da yana mujallar na biyu shafin 501, ya ce idan ka dubi waɗannan hadisan gaba ɗaya, abin da suke karantar da mu ƙa'ida ce guda. Me ƙa'idan? Aljaza'u alal amali min jinsi. Allah zai saka maka gwargwadon aikin da kai a duniya da irin wannan aikin a ranar tashin kiyama. Wannan ƙa'ida ce, yanda kai haka Allah zai saka ma. Da shi yasa ka ji ana cewa kama ta dinu tudanu. Kama anna man a'taqa raqabatan a'taqa Allahu bi kulli udwin minhu udwan minha minan nar. Domin in ka dubi tsarin musulunci haka yake, inji Ibn Hajar, ba wai ta wajen yanta bayi kadai ba. Kamar yadda annabi ya faɗa a nan, idan ka yanta bawa, Allah ya yantar da kai daga wuta. To ai akwai hadisin manzon Allah da ya ce man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi duniya, duk wanda ya kawar da damuwa ta musulmi a nan duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabil akhirah, Allah zai kawar masa da wata damuwa a ranar kiyama. Wato duk abin da kai a nan shi zaka samu a can. Shi kuma hadisin annabi yake cewa, dan hadisin Abu Hurairah, man yassara ala mu'sirin, wanda ya sassauta wa mai bashi, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, shi ma Allah zai sassauta masa a nan duniya da lahira. Kuma hadisin annabi ya ce man satara musliman fid dunya, wanda ya suturta musulmi a nan duniya, satarahu Allahu fil akhirah, Allah zai suturta shi a lahira. A ƙarshen hadisin sai annabi ya tabbatar da ƙa'idan arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, masu jinƙai Allah mai jinƙai yake musu jinƙai. Wato abin da kake yi shi kake samu. Allah ya samu iya alkhairi. To kamar Ibn Hajar a littafin Fathu Zil Jalal da yake sharhin waɗannan hadisan, da yana juz'i na 6 shafi na 221, ya ce in ka lura da duk hadisan manzon Allah gaba ɗaya, hadisan da muka karanta ɗin nan, za ka ga annabi na cewa musliman, mu'minan, muslimatan, mu'minatan. Kaga a nan akwai wani sharaɗi kenan. Ishtiratul islam fi raqaba al-mu'taqa yadullu ala anna hadhihi al-fadila la tunalu illa bi itqi raqabati al-muslima. Wannan ya nuna cewar ba za ka samu wannan ladar ba sai ka ‘yanta baiwa musulma ko kuma bawa musulmi. Ko da yake ya ce wa in kana fi itqin raqaba al-kafira fadlu, ko da za ka ‘yanta kafiri, bawa ne kafiri ka ‘yanta shi, akwai lada da za ka samu. Amma batun cewa Allah ya raba ka da wuta saboda ka ‘yanta wani, la tunalu illa bi itqin raqabatil muslima, ba za a samu wannan falalar ba sai ka yanta musulmi, ko dai bawa musulmi ko baiwa musulma, nan ne za ka samu kuɓuta daga wuta. In ka yanta bawa kafiri a kiyama za a ce to ga ladanka, ga lada, amma ba yi maganan an kuɓutar da kai ba, wannan babu shi. Wa in kana fi itqin raqabatil kafira fadlun, lakin la yablughu ma wa'ida bihi huna min al-ajri. Zaka samu lada idan ka yanta bawa kafiri ko baiwa kafira, amma ba za ka samu lada kamar a ce ka yanta bawa musulmi ba. Abin da yasa Ibnu Hajar ya ware babi musamman, kitab musamman sashi, saboda bayani akan yantar da bayi, kamar yadda muka ce, saboda wannan wata maziyya ce ta musulunci. Duk duniya Babu addinin za ka samu ya yi wannan bayani sai addinin Musulunci. Ba za ka taɓa samun wani mutum da ya tsara matakai na taimaka ma bayin Allah kamar manzon Allah ba. Ba ka taɓa samu ba. Kafirai sun sani, amma ba za su taɓa fitowa su nuna ba, saboda in sun nuna jama'a za su gane alkhairin musulunci. Saboda haka ba za a faɗa ba, sai a za a ce maka ai an hana bauta a duniya. Sai ka ce to wa ya fara hanawa a tarihi? Wa ya fara hana bauta a tarihi? Wanda yana daga cikin ni'imomin da manzon Allah ya kawo ma duniya muta'addida. Ni'imomin suna da yawa, ni'imomin suna da yawa. Ibnu Usaymin sai ya ce ka lura da karantarwar Annabi Muhammad lokacin da manzon Allah ya zo ta inda zai hana bautar da ɗan adam, sai ya mai da sababin samun bawa guda biyu ne kaɗai. Ya za a yi ka samu bawa? Hanya biyu ne. Na ɗaya, alkufur, ta hanyar yaƙi. An yi yaƙi da kafirai ba da musulmi ba, saboda idan aka yi yaƙi da musulmi aka kama wani a matsayin fursuna ba bawa ba ne. Musulmi baya taɓa zama bawa, wanda shi ne ƙa'idar musulunci. Idan aka yi yaƙi da kafirai aka kama fursunoni, to wannan fursunan bawa ne. Wannan ita ce hanya mafi girma wanda musulunci ya tabbatar da ana iya samun bawa. Sai ce na biyu fa, annataju min imra'atin raqiqa, mace ce baiwa ta haifi ɗa, amma kuma ɗan nan da ta haifa ba da mai gidanta ba, saboda idan ta haihu da mai gidanta wannan ɗan ba bawa ba ne. Amma idan tana auren wani bawa ko tana auren wani mai ‘yanci, idan ta haifi ɗa to wannan ɗan bawa ne. Waɗannan su ne kaɗai hanyoyi guda biyu waɗanda ake samun bayi a musulunci. Abinda manzon Allah ya faɗa, idan ka bautar da wani ba ta hanyoyin nan guda biyu ba, a ranar tashin kiyama Allah da kansa da shi ne za ka yi rigima, in ji manzon Allah. Allah da kansa, ba za ma ka yi rigima da wanda ka bautar ɗin ba, Allah da kansa da shi za a yi rigima don me ka bautar da mutumin da yake da ‘yanci. Hanyoyin nan guda biyu su ne kaɗai za ka samu bawa. Kaga tsarin da manzon Allah ya zo da shi, ya ƙuntata hanyar samun bayi, sai dai hanyoyi guda biyu kaɗai. Shi ne Ibn Usaimin ya ce, li'anna shari'a lahu tatallu'un wa tashawwufun ila tahrir. Saboda Allah da ya tsara Islam yana son mutane su samu ‘yanci, saboda haka sai Allah ya ƙuntata hanyar samun bayi, sai dai hanyoyi guda biyu kaɗai. ولهذا وإنما كثرت أسباب الإتك دون أسباب الرق. Saboda haka a nan kaga hanyar samun bayi guda biyu ne, daga ta hanyar yaƙi a samu fursuna kafiri, to sai kuma idan baiwa ta haifi ɗa, idan wannan baiwan tana auren wani ko da ba bawa ba ne, ko da ba bawa ba ne, saboda ɗa yana bin uwarsa ne. Amma in banda hanyoyi biyun nan, babu wata hanya da musulunci ya halatta samun bawa. To amma idan ka zo hanyoyin rabuwa da bawa fa, Ibn Usaymin ya ce ja'ala lahu asbaban kasira, sai Allah ya kawo hanyoyin rabuwa da bayi da yawa, hanyoyin samun bawa guda biyu, amma hanyoyin rabuwa da bayi fa wajen guda bakwai. Me yake nuna maka? Allah yana son jama'a su daina bautar da ‘yan adam ‘yan uwansu. Saboda haka sai Allah ya kawo hanyoyi guda bakwai waɗanda me za a rabu da bawa, amma hanyar samun bawan guda biyu kaɗai, babu ƙari. To hanya ta farko ita ce Ibn Hajar ya kawo mana hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitarwa a ‘yantar da bayin. Yanzu kamar a ce ne kana zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah yana bayani, wanda ya ‘yantar da bawa, Allah zai ‘yantar da kowace gabansa daga shiga wuta. Me kake gani? Wallahi inda kana zamanin manzon Allah, in kana da bawa a guji zaka ‘yanta wannan bawa. Haka ake ta ‘yanta bayi a zamanin manzon Allah, saboda kowa yana kwaɗayin ya kuɓuta daga wuta ya shiga aljanna. Kuma ka sani idan aka barka da ayyukanka kawai, wallahi ba za su kai ka aljanna ba.
Allah ya bar mu da ayyukanmu, wallahi ba su isa mu shiga aljanna ba. Wani aikin ma bayan kayi da kyau, kai da kanka daga ba za ka ɓata shi. Gashi kayi shi da kyau, babu garanti wannan aikin zuwa mutunka baka lalata abinka ba. To amma sai ga wata hanyar gara basa wanda kaga ba wahala ka sha ba, illa kawai ka ce ka yanta bawa. Shine Ibnu Usaymin ya ce to yanda ake yanta bawa din ba wani abu ne mai wuya ba, bi an yaqula sayyidu li raqiqihi anta hurrun. Idan mai bawa ya ce kai kana da yanci, wato kamar da Hausa ka ce na yanta ka, sara hurran, shikenan wannan bawan ya zama mai yanci. A zamanin yanzu kai za ka ga wani abu ne wanda yake mai sauƙi, amma a zamanin da wanda duniyar gaba ɗayanta yanda kaga ana wahalar da dabba haka ake wahalar da 'yan adam. ‘Yantar da bawa wani abu ne mai girman gaske. Shi ne ce to a musulunci yanda ake ‘yantar da bawa shine ka faɗa da baki na ‘yantar da kai, au unsa bi lafzin yadullu ala zalika. Kuma ‘yantar da bayin nan ba dole sai da larabci ba. Ibn Usaymin ya ce bi ayyi lugatin kanat, da kowane harshe, da Hausa na ‘yantar da kai, shikenan bawan ya samu yanci. Fa innahu yakunu hina idan hurran bil qawli, ta dalilin maganarka ya samu yanci. Kamar yadda ka sani ana sakin aure da harshe, haka nan ake yantar da bawa da harshe, kuma kamar yadda ake kulla auren ma da harshe. Fa bil qawli yakunu tahrir aidan, don haka yasa ta maganar mutum yake yantar da bayinsa, kuma bayan maganar ma ta aikinka kana yantar da bayi, ba dole sai ta maganar ka ba. Wa zalika bit tamsil bil abd idza massala fa innahu yu'tiq alai, kama yakunu bi an yaqta'a tarafan min atrafihi. Anan annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya tabbatar da hanya guda wanda kai in kayi zaka samu lada. Idan ka ce ma bawa na yanta ka an gama, to akwai hanyar da kuma bawan zai samu yanci ba sai ka faɗa da bakinka ba. A sunnar Manzon Allah, kaga wata hanya da manzon Allah ya fito da ita na bawa ya samu yanci. Idan ka share bawan ka da mari, magana ta ƙare, ya samu yanci. Idan ka dake shi ko ka ji rauni, to babu magana, bawan automatically ya samu yanci. Kaga shi yasa rayuwar bayi a daular musulunci ta bambanta da rayuwar bayi a ƙasashen kafirai. A ƙasashen kafirai ba wulakancin da ba a yi ma bayi, wanda ya zama ana dandakar bawa ma yanda ka san ana dandakar dabba. Saboda haka za a dandake shi sai a jefa shi a gida ya ringa mata daka, yana musu surfe, saboda dama an san bayi da gaba, bayi da sha'awa. Duk wannan sharrin kafirai suna yi. Amma a musulunci idan ka mari bawa, to kafaranka shine ya samu yanci. Babu abin da za ka yi ka samu tsira saboda ka yi ma bawa rauni, bi an ya qata'a tarafan min atrafihi, ko ka ji masa rauni a wani gefen jikinsa, wa au an mula min anamilihi, ko da farcensa ne ka yanke ya zama jini na fita, yani shay'an min uznihi, ko ka kama kunnensa da fulaya kai mai rauni, wanda duk kafirai suna yi, a huda kunnan bawa, a huda bakin bawa, ba abin da ba a yi. Amma a musulunci da kayi haka, to wannan bawan ya samu yanci. Wa ma ashbaha zalika. Saboda haka in mutum ya karanta tsarin da musulunci ya zo da shi game da bauta, yanda tsarin ya taho a musulunci, wallahi zaka gane babu shakka abin da Allah ya faɗa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan manzon Allah wallahi rahama ne ga duniya gaba ɗayanta. Salawatullahi wa salamu alai. To wannan hanya guda kenan. Kaga hanyoyin da za a rabu da bayi ba guda ɗaya ba. Hanyar samun bawa guda biyu, amma hanyoyin rabuwa da bawa suna da yawa. To akwai a karatu Mukhtasar Shu'abul Iman, darasi na 43 mun yi magana akai. Hanya ta biyu wanda musulunci ya tabbatar, nan ma baka da iko.
Sai Allah ya daidaita ‘yantar da bawa da aure da saki da kome, matsayinsu guda ne. Kamar yadda ba a wasa da aure, ba a wasa da saki, ba a wasa da kome, haka nan kuma ba a wasa da ‘yantar da bawa. Don haka ko da wasa ka ce ma bawa na ‘yanta ka, sai ka ce wasa nake maka, a'a, ya gama, ya samu ‘yanci. Kaga musulunci ya daɗa kwaɗaitar da rabuwa da bauta, wanda wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira, mun karanta salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, abubuwa guda uku idan an yi da gaske to da gaske ne, in ma wasa aka yi da gaske ne, in ji manzon Allah. In ma kai da wasa to da gaske ne. Annikahu, matuƙar kana waliyi, idan kai waliyi ne ka ce ka ba da aure, to magana ta ƙare, aure ya tabbata. Wattalaqu, haka nan kuma idan kana miji ko da wasa ka ce ka yi saki, to wannan saki ya tabbata. Warraj'atu, da kuma kome, idan ka ce wa matar da ka saka na mayar da aurenki, to an gama. Wannan musulunci ya tabbatar ba a wasa da shi. Kuma hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 1184. Hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban. In ka dubi Irwa'ul Ghalil, mujallar na 6, shafi na 226, malamin ya tattaro hadisan riwayoyi da aka samu, wa hassanaha bi majmu'i turuqiha. Akwai riwayar da ta zo ta Abu Zarr al-Ghifari. Abu Zarr al-Ghifari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tallaqa wa huwa la'ibun, idan mutum yayi saki alhali yana wasa, fa talaquhu ja'izun, sakinsa ya tabbata. Wa man a'taqa wa huwa la'ibun, wanda ya yantar da bawa a halin wasa, fa itquhu ja'izun, yantarwansa ya tabbata. Wa man nakaha wa huwa la'ibun, wanda ya kulla aure ya ba da aure a halin wasa, fa nikahuhu ja'izun, wannan auren ya inganta. Kuma an samu riwayoyi wanda suke tabbatar da Sayyidina Umar da Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wanda suna cikin khulafa'ur rashidun, Allah ya kara musu yarda, sun tabbatar da wannan a zamanin suna shugabanci, da Sayyiduna Umar da Sayyiduna Ali. Salasun la la'iba fihinna, abubuwa guda uku ba a wasa da su, annikahu wat talaqu wal ataku, da aure da saki da yantar da bawa, ba a wasa da su. Sai na Umar ya tabbatar da haka. Akwai riwayar da ta zo ya ce arba'un, abubuwa guda huɗu, saboda haka sai aka yi ƙari da annazaru, alwashi. Ba a wasa da alwashi. Idan ka ce na yi ma Allah alwashi idan na samu kaza zan yi kaza, sai ka ce a wasa nake, babu wasa. Saboda ba a wasa da Allah. Ba zai taɓa yiwa kai alkawari ma Allah a halin wasa ba. Wannan duka yana Irwa'ul Ghalil, wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo bayanin sa a littafin, yana mujallar na 5 shafi na 80. Sannan akwai riwaya ta Abu Darda'i. Kaga ga riwayar Abu Huraira, gashi ya tabbata daga Abu Zar al-Ghifari, ga Sayyidina Umar da Sayyidina Ali bin Abi Talib. To kuma aka samu riwaya ta Abu Darda'i wanda yana cewa salasun la yul'abu bihinna, wanda shi ma sahabi ne. Abubuwa guda uku ba a wasa da su: annikahu wal ataqu wat talaqu, da aure da yantarwa da kuma saki. To wannan na Kitabul Istizkar na Ibnu Abdul Barri. Ibnu Abdul Barri ya tattaro riwayoyin hadisan nan, ya magana akai, wanda yana mujallar na 5 shafi na 542. Ibnu Abdul Barri ya ƙirga waɗanda aka ruwaito daga gare su, akwai daga ciki akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai Abdullah bin Mas'ud, kaga akwai Abu Darda'i, sannan ga kuma Sayyidina Umar bin Al-Khattabi, ga hadisin Abu Huraira. Waɗannan hadisai gaba ɗaya suna tabbatar da abu guda: salasun la la'iba fihinna, ba a wasa da abubuwa guda uku, wanda shine galibin riwayar da ta zo.
Wala ruju'a fihinna, kuma in kai babu halin ka fasa, idan kai wasa da ɗayan ukun nan to ba za ka fasa ba. Walla'ibu fihinna jaddun, in ma ka faɗa a halin wasa to da gaske ne. Annikahu wat talaqu wal itqu, da aure da saki da kuma intar da bawa. Wannan riwayar ta tabbata daga Sayyidina Umar bin Khattab, kamar da muka ce Ibn Abdul Barr ya kawo su a Kitabul Istizkar, sharhin Muwatta, salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, an-nikahu wat talaq war raj'a. Ya inganta daga manzon Allah, sannan kuma an samu daga manyan sahabbai, manyan sahabbai, manyan sahabbai sun tabbatar da haka. Don haka al-ma'ana sahihun indal ulama. Ko da zaka ji wani malami yana cewa waɗannan hadisai suna da aibu ko suna da illa ta isnadi, ma'anar hadisan babu shakka ta inganta, ko da isnadin yana da rauni. Shi yasa ma malamai suke cewa hadisan ma sun inganta kawai. Kamar Ibn Abdul Barr ya ce lakinnal ma'ana sahihun indal ulama la a'lamuhu yakhtalifuna fihi. Babu wani malamin sunna da yake ya saba game da wannan. Don haka yasa aure ba a wasa da shi, ba a wasa da saki, ba a wasa da kome, ba a wasa da ‘yantar da bawa, kuma ba a wasa da alwashi ga Allah. Shine ka yi ma Allah alkawari. Ɗan adam ne ake mar alkawari ya zama ka yi wasa, amma ban da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka yi alkawari ma Allah to dole sai ka cika, ba ka da ikon fasawa. Don da Ibn Abdulbar, Ibn al-Munzir a littafin al-Ishraf ala mazahib ulama, akwai littafinsa daga cikin littafai mafi albarka wanda babu kamarsa a tarihi, yana juz'i na 5 shafin 230, ya ce ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli ilmi, duk wani masani a tarihin musulunci fahimtar su ta haɗu kaf ala anna jiddat talaqi wa hazlahu sawa'un. Ka ce kayi saki da gaske ko da wasa, matsayin su guda. A tarihin musulunci gaba ɗaya duk wani malamin sunna baya jayayya akan haka. So kaga a nan sai zama Allah ya daidaita ta dalilin karantarwar manzon Allah, sai Allah ya daidaita wasu abubuwa muhimmai da aure da saki da kome, sai Allah ya daidaita su da ‘yantar da bawa. Ba a wasa, yanda ba za a yi wasa da aure ba, haka ba za a yi wasa da ‘yantar da bawa ba. Da ka ce ka ‘yantar da bawa an gama. Kaga wata hanya ta biyu wanda musulunci ya sawwake wato rabuwa da bauta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. To sai hanya ta uku wanda Allah ya sauwaƙe, wato na rabuwa da bayi, hanyar yanta bayi, shine yajri ala lisani sayyid lafzun yufidu tadbir. Malamai suka ce idan ko da wasa mutum ya yi alkawari ma bawa cewa ya samu yanci, to ya tabbata, alkawarin ya tabbata. Wannan shi ake nufi da at-tadbir. Idan ka mutu, ka yi ma bawa alkawari, idan na mutu to ka samu yanci. To ko da wasa ne ya tabbata, da zaran ka faɗa an gama. Wanda bayaninsa yana tafi a nan, shine babi na gaba da za mu shiga, zai kawo bayani akan wannan. Sannan hanya ta huɗu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe ma bayi samun yanci shine mutumin da har ya haifi ɗa da baiwa. Domin a ƙa'ida ta musulunci, idan kana da baiwa kana iya tarawa da ita. Allah ya tabbatar da halaccinsa a cikin Alkur'ani. Babu laifi don kana da baiwa ka tara da ita. To idan ko ka tara da ita sai ta haihu, to magana ta ƙare. Ba ka da ikon sayar da ita, ba ka da ikon kyautar da ita. Wannan ya tabbata a zamanin Sayyidina Umar, da za ka ga hadisin ya zo ta riwayar Khawwat bin Jubair. Akwai hadisin Abdullah bin Umar bi anna sayyida idza kana lahu waladun min jariyatihi, idan mutum yana da baiwa ya tara da ita sai ta haihu, to akwai hadisin manzon Allah wanda annabi yake cewa la tuba'u Ummul walad. Daga lokacin ta zama Ummul walad, uwar ɗa, saboda ai ba baiwa bace tsantsa, yanzu ta samu daraja saboda ta haifa maka ɗa. Shi wannan ɗan yana da ‘yanci cikakke 100%, bayi da bambanci da sauran yaranka, bayi da bambanci. Amma ita uwarsa ba mai ‘yanci ba ne, baiwa ce. Uwar yaron baiwa ce. Wannan shi yasa ake kiranta Ummul walad. Kaga ta samu wani mataki na samun ‘yanci. A zamanin Sayyiduna Umar, naha an bai'i ummahatil auladi, wanda mun karanta a Bulugul Maram. Zamanin Sayyiduna Umar ya hana cinikin bayi waɗanda sun haifa wa masu gidajensu ‘ya'ya. Idan har baiwa ta haifa maka ɗa, baka da ikon sai da ita wannan baiwan. Wala yabi'ina wala yarhanna wala yarisna, ba a gadon su. Da zaran ka mutu ta samu yanci. Yastamti'u biha sayyiduha ma badalahu. Tunda dai ta haifa maka ɗa, ta yanzu ita ba mai yanci ba ne tunda baka yanta ta ba. Kana da damar ka ci gaba da tarawa da ita, amma fa in mata fahiya hurratun, da zaran ka mutu shikenan ita wannan baiwa ta samu yanci. Wannan hadisin yana littafin Muwatta, kuma hadisi ne da ya inganta. Ibn Hajar ya magana, Ibn al-Imam Shawkani ya magana kansa a littafin Nailul Awtar, wanda yana mujallal na 6 shafi na 97. Kaga wata hanya ce da musulunci ya sawwaƙe ma bayi su samu yanci. Idan har ka tara da baiwa ta haifi ɗa, to insha Allah wannan baiwa ta samu yanci. Na'am, a lokacin da kake da rai in ba ka yanta ta ba ne ba ta samu yancin ba, amma ana kiranta Ummul walad. Ita ma bayanin ta yana tafi a gaba, babi na gaba. To sai hanya ta biyar, hanya ta biyar wanda shi ma musulunci ya tilasta an sawwaƙe ma bayi wata hanyar da za su samu yanci. Wannan kuma Allah da kansa yi magana a suratul Nur aya ta 33 a cikin Alkur'ani. Idan kana da bawa Sai bawan ya zo ya ce maka yana son ka ɗiba mar wani kuɗi wanda zai iya kawo maka, idan ya kawo wannan kuɗin sai ka ‘yanta shi. Wato yana son ya ƙwaci ‘yancinsa. Saboda haka idan misali za ka ce, eh, kawo min miliyan 1 a shekara ɗaya, in ka kawo min miliyan 1 a shekara ɗaya shikenan zan ‘yanta ka. Saboda haka sai tafi ya ta ƙodago, ya ta aikin ƙarfi, ya ga cewar ya kawo miliyan 1 ɗin nan. To idan har bawan ya zo ya ce maka ina son ka ɗiba mun, ka saka mun kuɗi da zan samu in bayar in samu ‘yanci. Da zaran bawan ya faɗi haka baka da iko, dole sai ka bi abin da ya faɗa. Wannan ayar Alkur'ani ta nuna, wallazina yabtaguna alkitaba, wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum. Idan bayanku suka ce muna son ku saka mana abin da za mu biya, wanda shi ake nufi da alkitaba, wanda za a ringa biyan sa mataki-mataki. Saboda in an ce miliyan ne, a kowane wata zai kawo 100,000, shi yasa aka kira shi alkitaba. Mimma malakat aymanukum, Allah ya ce fakatibuhum, kaga umarni ne. Idan bawa ya nemi haka, to lalle ne ku bashi damar haka. In alimtum fihim khaira wa atuhum mimma lillahi allazi atakum. To a nan da Allah ya ce a ba ma bayin daga dukiyar Allah da ya bayar, wannan maganar Allah yana yi da waye? Al'amru lil malikina bi anatil mukatabina ala malil kitaba. Kai da ka mallaki bawan, ka sassauta masa, ka sassauta mu bawan bi an yutuhum shay'an min al mal wa an yahuttu anhum mimma kutibu alai. Misali, ka ce bawan ya kawo miliyan 1, to Allah Maɗaukaki ya ce kai ma kanka ka taimaka mara saboda ya samu yanci ɗin. Saboda ka ko dai ka rage ko kuma ka yafe mar. Wanda kuma inda a ce hukuma ta musulunci ne ita kanta za ta ba da taimako a kai. Wannan yana cikin bayanin Ibn Hazm a littafin Al-Muhalla, yana mujallar na 8 shafi na 219. Man kana lahu mamlukun muslimun aw muslima fada'a aw da'at ila alkitaba. Idan bawanka musulmi ko baiwarka musulma ta ce tana son ka ɗiba mata wata dukiya da za ta kawo don ta samu ‘yanci, Ibn Hazm ya ce furida ala sayyidi al-ijabatu ila zalika. Shi mai gidan dolansa ne ya amsa ma wannan bawan ko baiwar. Wa yujbiruhu sultanu ala zalika mimma yudra anna al-mamluk al-ab aw al-amata yutiquhu. Sannan kuma sarki zai sa ido, sarkin gari, domin wani in yana da bawan, idan bawan ya zo ya ce ina so ka sa min kuɗi da zan bayar in samu yanci, da yana iya samar kuɗin da bawan ba zai iya biya ba. Sai sau in kana son ka samu yanci, kawo min miliyan 20 a shekara ɗaya. Wani irin leburanci mutum zai iya samu miliyan 20 a shekara guda? Shine sai Ibn Hazm ya ce to sarkin gari zai shigo. Idan sarkin gari ya shigo kuma zai ɗora ma bawan abin da bawan zai kawo wanda bawan zai iya, ko da mai bawan ya so ko ya ƙi. Shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a nan, mimma la haifa fihi ala sayyid, shi sarki ba zai cutar da mai bawa ba, lakin mimma yukatabu alaihi misluhuma. Saboda haka za a dubi abin da mutane suka fi sawa a kawo musu. Galibi mutanen gari ba su cewa a kawo fiye da 500 a shekara ɗaya. To saboda haka in ka ce a baka miliyan 2, sarki sai ce ba za a bayar ba. Ai galibin masu bayin garin nan suna ɗora musu 500 ne, don haka kai ma 500 za ka bayar. Wannan shine kuma dole ne, saboda cewar Allah subhanahu wa ta'ala fakatibuhum umarni ne. Shine Ibn Hazm ya kawo bayanin Ata'u bin Abi Rabah, wani babban tabi'i, ana tambayansa shin wannan umarnin na Allah yana nuna dole ne ko sai kaga dama? Idan bawa ya ce yana so a ɗiba mar abin da zai biya saboda ya samu yanci, kana da damar kaki? Shine sai ya ce ma urahu illa wajiban, babu shakka wajibi ne. Ya kafa hujja da wannan ayar wanda za ka gani a littafin fiqh. Sai ta hanya ta shida, wanda shi ma Yana daga cikin hanyoyin da musulunci ya kwadaitar a rabu da bayi. Kaga dai hanyar samun bawa guda biyu ne, amma hanyoyin rabuwan da bayi kaga mun karanta guda biyar. Na shida shine akwai laifukan da in kai a musulunci sai a ce ka yanta bawa. Ka duba rahamar musulunci. Babu shakka in ka dubi abin da duk Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, to wallahi in ka dawo ka dubi rayuwar manzon Allah sai ka ga ya dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Zuwan Annabi Muhammad rahama ne ga duniya baki ɗayanta. Musulunci sai ya sanya kafara, wato idan ka yi wani laifi, daga cikin abin da za ka yi wanda Allah zai gafarta maka wannan laifi shine ake nufi da kafara. To sai Allah ya ce akwai laifukan da idan ka yi to sai ka yi kafara, wanda daga cikinsu akwai kisan kai. Idan ka kashe musulmi a halin kuskure, wanda Allah ya faɗa a suratul Nisa aya ta 92, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Kaji abin da Allah ya faɗa. Idan ka kashe musulmi to za ka yi yanta bawa, idan ma kafiri ne ka kashe. Shi yasa Allah ya ce min qaumin aduwwin lakum. Idan ya zama musulmi na zama ƙasan kafirai, min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min, nan ma za ka yi kafara. Sai Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun. To kaga nan ba ma musulmai ba ne, kafirai ne, kuna da alƙawarin zaman lafiya, sai ka kashe wani a halin kuskure. Don haka yasa idan musulmi ya kashe kafiri a halin kuskure sai yayi kafara, saboda zahiri ayar Alkur'ani kenan. Kuma duk malaman sunna sun yarda da wannan, illa fahimtar da aka samu ta al-Imam Malik, Allah ya masa rahama. Don Allah subhanahu wataala ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Baya ga cewa zaka biya diya in ka kashe kafiri, sannan kuma zaka yi kafara. Kafaran nan shine ka yantar da baiwa musulma. Wannan shine matakin farko. Sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu baiwar ba, kamar yanzu a zamanin yanzu samun bawa yana da wahala, to sai Allah ya ce fasiyamu shaharaini mutatabi'aini, sai mutum yayi azumin watanni 2 a jere, sai kayi ɗayan biyun nan, sannan taubatan min Allah, ta tubarka ta inganta a wurin Allah. Sai kayi ɗayan biyun nan. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya zama masani, Allah mai hikima ne. Duk abin da Allah ya ce ayi akwai hikima. Yanzu kaga Allah bai ce ma kayi azumin ba, matakin farko shine ka yanta baiwa. Kaga Allah ya rinjayar da yanta baiwa akan azumi, wanda azumi bautarsa ne, azumi bautar Allah ne, saboda za ka yi azumi watanni 2 a jere saboda Allah kake yi, kaga ibada ce. Amma sai Allah ya fifita ka ‘yantar da baiwa kafin azumi. Ba ma za ka yi azumin ba sai idan babu baiwan. Yanzu da a ce akwai bayi a zamanin yau, to idan mutum ya yi kisan wani akan kuskure, wallahi dole sai ya ‘yanta baiwa kafin ya yi azumi. Ƙa'ida ne, don abin da Allah ya ce faman lam yajid, sai wanda bai samu baiwar ba sannan zai azumin kafara na watanni 2 a jere. Kaga ta gefen kayi kisan kuskure, domin kisan ganganci ba a yi mai kafara kwata-kwata, babu kafara ma kisan ganganci, ana magana ne akan kisa na kuskure. Allah ya raba mu da kowanne. To kuma in ka dawo azumin Ramadan, wanda rukuni ne na musulunci, rukuni ne na musulunci, idan mutum ya karya azumin nan amdan fi Ramadan da gangan, to kaga zai kafara. Wanda a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hakan ya faru, wanda hadisi ya inganta. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu man a'ana al-mu'sir fil kaffara, hadisin 1936. Yana Sahihu Muslim, babu taglid tahrim al-jima'i fi Ramadan, fi nahari Ramadan, hadisin Abu Huraira. Wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, ya ce halaktu ya Rasulullah, na halaka ya Rasulullah. Kaga tunda mutumin ya ce na halaka, ashe ya san yayi danyen aiki.
Domin inda a ce aikin da ya yi ba laifi ba ne, ai ba zai ce ma annabi ya halaka ba. Kaga da gangan kenan ya tara da matarsa, ya kuma san hakan haramun ne. Amma abin da bai sani ba shine me hukuncin da ya hau kanshi. Amma tabbas ya san cewa mutum ya yi jima'i da matarsa da rana a watan Ramadan haramun ne. To kuma ya saba ma Allah, duk wanda ya saba ma Allah kaga ya halaka. Yana ganin ya halaka saboda ya taka dokar Allah. Su sahabbai a zamaninsu idan sun aikata laifi gani suke kaman sun halaka gaba ɗaya. Saboda me? Saboda imaninsu ba irin namu ba ne. Mu a yanzu da gangan ma za ka yi laifin kuma kana ganin imanin na nan. Shi yana ganin ma imanin ya ƙare. Annabi yana da rai ya taka dokar Allah, yana ganin kai imaninsa ba babu shi. Saboda haka ya ce ma annabi, halaktu ya Rasulallah, na halaka ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce wa ma halakaka, me ya halaka ka? Qala, sai ya ce waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, na auka ma matana da rana a watan Ramadan. Wannan shi yasa nace na halaka. Saboda me? Azumi rukuni ne daga cikin arkanul Islam. Bai kamata musulmi ya wasa da azumi ba. Allah ya sa mu kiyaye. Fakala sai annabi, kaga annabi ya yadda ya halaka din, domin da a ce bai halaka ba da annabi ya yi mar gyara. Manzon Allah bai gyara ma kalmar ya halaka ba, wanda shi ya nuna maka laifin ba ƙarami ba ne. Annabi sai ya ce to hanyar sauƙi gare ka kawai shine kafara. Hanyar sauƙi gare ka shine kafara. Shi yasa kaji Allah yana cewa taubatan min Allah. Duk wani laifi da kaji an ce sai kayi kafara, to wallahi in zaka shekara kana Allah na tuba, aikin banza kake. Sai kayi kafara, tubar ta inganta a wurin Allah. Duk aikin da kaji an ce ayi kafara, to idan baka yi kafaran na baka daina tsammanin ma Allah zai yafe maka. Ka daina tsammani, saboda ai abin da yasa aka shar'anta kafaran, me ake nufi da kafara? Abin da in kai za a goge laifi, shine ma'anan kafara. Idan baka yi ba, tubarka bata inganta ba. Don haka yasa Allah ya ce taubatan min Allah, kuma ya ce wallahu ali wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani, Allah ko mai hikima ne. Don haka duk abin da Allah ya shar'anta akwai hikima, akwai ilimi, kuma akwai alkhairi a tare da shi. Shine sai annabi ya bashi zabi. Hal tajidu ma ta'tiqu raqaba? Kaji tambayar farko da annabi ya mara. Ka samu dukiyar da zaka iya yantar da wuyan baiwa musulma? Kaga daga duk abin da za ka yi ma Allah, matakin farko wanda Allah zai gafarta maka wannan laifi shine ka yantar da baiwa. Kaga musulunci ya kwadaitar, ya sanya shi ma ya zama dalilin kai ka samu tubar Allah. Wannan shi ya nuna musulunci bai sha'awar ci gaba da bautar da mutane ba. Don haka yasa musulunci ya samar da hanyoyin yanci. Yana faɗin haka ƙala sai mutum ya ce a'a, ba ni da shi, ni matalauci ne ya Rasulullah. Ƙala sai ya ce fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini? Zaka iya azumin wata 2 a jere? Ya ce la, ba zan iya ba ya Rasulullah. To gashi wata guda ma bai iya ba ya auka wa matarsa, bare a ce an yi wata 2 a jere. Sai manzo Allah ya ce to na uku, fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskina? Ka samu abin da zaka ciyar da talakawa 60? Sai ce shi a garin Madina ma babu wanda ya fi shi talauci. To a taƙaice dai matakai guda uku. Matakin farko shine yan tabaiwa. Kaga ta gefen kafaran azumi. In ka dawo gefen zihari, mutumin da ya daidaita matarsa da uwarsa ko yarsa ko yarsa ko kanwarsa ko wata maharama, wanda shi ake nufi da zihari, wanda Allah ya magana musamman a suratul mujadala aya ta 3 zuwa 4, walladina yuzahiruna min nisa'ihim, wanda har yanzu yana faruwa, mutum ya ce ai ni da ke kamar yadda na rabu da wasu na cewa yadda ya rabu da nonon uwarsa haka ya rabu da matar. Wannan kalma ba ta yi ba. Wannan shi ake kira zihari. Yaya za ka kamanta matarka da mahaifiyarka? Allah ya ce to idan mutum ya yi wannan, Summa ya'uduna lima qalu, sannan yana so ya koma ya tara da matan, fatahariru raqaba. Kaga matakin farko nan ma, idan kana son ka warware zihari, ka yanta baiwa min qabli an yatamassa. Allah yake zalikum tu'aduna bihi, wannan fa Allah yana muku wa'azi ne da shi, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin abubuwan da kuke aikatawa ne. Matakin farko na kafaran zihari shine yanta baiwa. Sai mataki na biyu, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Sai mataki na uku, fa'il faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Sai zama tsarin sa ya zo kamar tsarin kafaran azumi, kuma dukkan su matakan su guda ne, kowanne yana da matsayinsa a wurin Allah subhanahu wata'ala. Amma in ka duba zaka ga kowace kafara dai Allah subhanahu wata'ala ya gabatar da ‘yantar da baiwa. Sannan kafara ta huɗu, wanda ita ce ta rantsuwa, ita ma ta zo a suratul ma'ida, ta zo a cikin Alkur'ani aya ta 89, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah zai kama ku ta dalilin rantsuwan da kuka kudurta a zukatanku. To sai Allah ya ce idan ba kwa son Allah ya kama ku, to ga abin da za ku yi, Allah ya gafarta. Don haka rantsuwa tana da hatsari, Allah ya samu iya kiyayewa. Fa kaffaratuhu, kaffaransa, it'amu asharata masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum. A wannan kafaran ne aka gabatar da ciyar da talaka, kafara ta rantsuwa. Sannan sai Allah ya ce aw tahriru raqabatin faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Kaga kafarar rantsuwa ne kadai, kuma ita wannan kafaran ana kiranta al-kafaratu sugura, karamar kafara. Ita ce aka gabatar da ciyar da talaka 10 kafin a yanta baiwa. Amma manyan kafara, wanda in ka dubi Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah wanda ya zo da bayanin kafaran azumi, zaka ga gaba ɗaya an gabatar da ‘yantar da baiwa kafin azumi. To waɗannan kaga hanyoyi ne waɗanda Allah ya samar saboda me? ‘Yantar da bayi musulmai. To sai hanya ta bakwai, wanda ita ma babbar hanya ce, hanya ta ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Arkanul Islam, zakka tana cikinsu. Da Allah ya tashi bayanin waɗanda za a ba ma zakka, bai bar bayanin ga manzon Allah ba, Allah da kansa ya bayani, wanda yana suratul Tauba aya ta 60, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Sai Allah ya ce me? Wa fir riqabi. Hatta zakka Allah ya ce a ɗebi dukiyar zakka a dinga sayan bayi musulmai ana ‘yanta su. Saboda ka sayan bayi da dukiyar zakka yana daga cikin hanyoyi wanda musulunci ya shar'anta saboda me? Saboda kuɓutar da al'ummar musulmai daga wannan musiba ta bauta. Fi fakki quyudur raqi an riqabil abi. Dan aka ce as-sadaqatu, wanda shine ma'anansa az-zaka, dan Alqur'ani ya zo da kalmar sadaka yana ɗaukan ma'anar zakka, allati kana yata'allafu minha bi ahammu juz'in min mawarid ad-dawla, wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana neman hanyoyin kuɗin shiga, to daga cikin hanyoyin akwai zakka. To sai zama hanya guda Allah maɗaukaki ya ware ta musamman a ringa sayo bayi ana yantarwa. To wannan abin sha'awa ne, saboda in ka dubi tarihin musulunci, idan da za ka kasa malamai da suka yi musulunci aiki, a ce malaman nan kashi 100 ne, wallahi za ka samu kashi 80 bayi ne waɗanda suka samu ‘yanci suka shahara da ilimi wanda duniya ba ta yi kamansu ba. Manyan tabi'ai duk bayi ne, su Alhassanul Basari da kake ji, su Muhammad bin Sirin, su Sa'id ibn Musayyib da sauransu, manyan tabi'ai waɗanda babu shakka sun yi hidima ga addinin Allah. Waɗannan sai zamanto galibinsu bayi ne, galibinsu bayi ne, mafi yawa waɗanda suka yi hidima ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. So Ata'u bin Abi Rabah, wanda Da can yana daga cikin bayi ga musu Ikrima Maula Ibn Abbas, su Tawusul Yamani, duk waɗanda kake ji manyan tabi'ai sai zamanto bayi ne. In ba dan tsarin nan da Allah ya kawo ba, babu shakka da ba a samu hidimar da waɗannan suka yi wa musulunci ba. Amma sai ya zama sun samu ‘yanci ko musulunci ya amfana da su. To don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da hanyoyi guda bakwai. Hanyoyi guda bakwai daban-daban waɗanda musulunci yake sauwaƙe ma bayi su samu ‘yanci a ƙarƙashin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abu na farko wanda hadisan nan suke karantar da mu. Sai abu na biyu, wannan yana daga cikin dalilai da suke nuna cewa namiji ba daidai yake da mace ba. Domin idan ka lura da hadisai da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar idan ka yanta bawa namiji za ka samu yanci daga wuta. In mace ta yanta baiwa mace za ta samu yanci daga wuta. Amma idan za ka yanta mata ne, to sai ka yanta mata biyu kafin ka samu yanci daga wuta. Kaga ya gwada cewar kamar da Imam Tirmidhi ya faɗa bayan ya kawo hadisin Abu Umama al-Bahili, don hadisin Abu Umama al-Bahili shi ya zo da wannan, kamar da muka karanta riwayoyi da aka samu waɗanda suka inganta daga manzon Allah. To kaga kenan wannan ya tabbatar maka namiji yana daidai da mata biyu. Wannan shine abin da musulunci ya tabbatar. Kaga an samu hujja guda. Kuma ba hanya ɗaya ba ce, dalilai suna da yawa. Don haka yasa mace musulma ta fito tana ƙarfafa ma kafirai da'awar cewa mata daidai suke da musulmai, kamar tana cewa ta bar addinin musulunci. Saboda musulunci Allah ya tsara shi, babu wanda ya isa ya gyara shi, babu wanda ya isa ya gyara. Abinda Allah ya tabbatar shi yake tabbata a musulunci har tashin kiyama. Don haka in mace musulma ce dole ta yarda namiji ya ninka mata biyu, wannan hukuncin Allah ne. Ta wani gefe? Ta samun yanci da tsira daga wuta. Na ɗaya kenan, idan ma an ce wannan gefen hadisin manzon Allah ne. To in ka dawo gefen gado fa, ai ayar Alqur'ani ce, aya ta 11 suratul Nisa'i. Mai Allah ya ce? Lizzakari mislu hazzil unsayaini. Namiji zai samu rabon mata biyu a gado. Kuma da Allah ya faɗi wannan sai ya ce, yubayyinu Allahu lakum an tabillu. Allah fa yana muku bayani ne kar ku yadda ku ɓata. Sai ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da dukkan komai. Kaga Allah ya tabbatar namiji yana samun rabon mata biyu a rabon gado, duk da cewar ba kowane tsarin rabon gado ba ne, akwai inda ake daidaita maza da mata din, amma dai ba tsakanin yara ba, saboda nan ana magana ne akan yara. To idan ka dawo Alkur'ani har yanzu waje na uku ta shaida, Alkur'ani ya tabbatar mana ne mace ba daidai take da namiji ba, wanda ya zo a kusan ƙarshen suratul Baqara aya ta 282. Fa in lam yakuna rajulaini, Allah ya ce idan ba a samu maza biyu da za su ba da shaida ba, farajulun wa mar'atani, a samo mutum ɗaya amma mata biyu, in ji Allah da kansa. Kaga ta gefen rabon gado Allah ya tabbatar mace biyu ke yin namiji ɗaya. Idan an dawo shaida fa, mata biyu ke yin namiji ɗaya. Kuma nan ma Allah ya ce mimman tardawna mina shuhada'i. Me yasa Allah ya ce mata biyu ne a madadin namiji ɗaya? Sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma, idan ɗaya ta manta, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, ɗayan za ta tuna. Ashe kaga kwakwalwar mata da na maza ba ɗaya ba ne, in ji wa? In ji Allah subhanahu wataala. Na'am, za a iya samun mace da ta yi ƙoƙari, ta yi fice, ta ma fi maza wajen himma, amma ba duka maza ba ne. Mai yawa mazan unguwansu ne. Kuma baya ga haka, za a iya samun ɗan baiwa waɗanda Allah ya fifita ta ya ba ta wannan damar, amma baya nuna tafi dukkan maza. Don haka yasa idan ma an samu wata mace mai ƙoƙari, mai basira, mai hazaƙa, ba a cewa duk matan haka suke. Ai annabi ya tabbatar ana samun kamala ga mata.
Shi yasa manzo Allah ya ce ga maza waɗanda suka cimma kamala suna da yawa, amma a mata guda huɗu ne, inji manzon Allah. Ka duba tarihin duniya gaba ɗaya, manzon Allah ya ce guda huɗu. Ashe ana iya samun mace mai ilimi tafi maza, mai basira tafi maza, amma ba su da yawa. Don haka ba a kiyasi da abin da yake annadiru, ake cewa annadiru la yuqasu alaihi. Ai ana misali ne da abin da yafi shahara. Don haka galibi abin da Allah ya tabbatar shine mata kwakwalwarsu ba daidai yake da na maza ba. Don abin da Allah ya faɗa, an tadilla ihdahuma fatuzakkir ihdahuma al-ukhra. In ka dubi sharhin wannan, kaga an samu dalili uku. Na huɗu, ta gefen haihuwa. Idan ka dawo ga sunnar Manzon Allah, dan akwai hadisai da mun karanta a Bulugul Maram, hadisin al-Imam Abu Dawud, hadisin Ummu Kurzin, wanda mace ce ma ta ruwaito hadisin daga manzon Allah, tace na ji annabi yana cewa anil gulami shatani mukafi'atani, idan an haifa maka ɗa namiji raguna biyu za ka saya madaidaita, wa anil jariyati, idan mace aka haifa maka fa shatun rago ɗaya ne. Na wani ma sai ya ce ai tunkiya za a yi, babu wanda ya ce kai tunkiya ga mace, rago ɗaya ga mace, raguna biyu ga namiji, idan babu hali ne kuma wannan. Kaga wannan hadisin mace ta ruwaito, akwai riwaya ta al-Imam Ahmad kuma wanda ta zo da bayanin hatta Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cikin waɗanda sun ruwaito. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam amarahum anil gulami shatani. Aisha matar manzon Allah ta ce annabi yayi umarni idan ka haifi ɗa namiji to raguna biyu ne, mukafi'atani, wa anil jariyati shatu. Idan mace ka haifa to ita kuma sai a yanka mata rago ɗaya. Al-Imam Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun. Sannan akwai hadisin Asma'u, ita ma ta ruwaito daga manzon Allah. Wato mata ne ma suka ruwaito hadisan mafi yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan an haifi ɗa namiji raguna biyu ne, mace fa rago ɗaya ne. Kaga wannan Allah da kansa ya bambanta. To baka cewa zaka daidaita abin da Allah ya bambanta shi, baka da iko. Kuma Allah ya fi mu sanin dalilin da yasa yayi haka. Na biyar, wanda ya zo ta bayanin al-Imam Shafi'i, za ga na Kitabul Ummi, Kitabul Ummi, wanda diyar namiji ta fi diyar mace. Diyar mace raƙumi 50 ne, diyar namiji fa raƙumi 100 ne. Babu saɓani a kai a tsakanin malaman sunna, babu wani saɓani. Wannan ya tabbata a shari'a. To waɗannan gaɓoɓi da musulunci ya dinga bayani yana nuna bambancin maza da mata, sai a wayi gari mace tana ƙoƙarin kau da shi saboda na ƙasar imani. Allah ya kare. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa imaninmu. Allah ya gafarta mana kurakurai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا.